إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا شهر وتن جمادى الثانية shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 17 ga watan 1 shekara ta 2022. Muna littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan har yau muna nan da a cikin abwabu salatu ar Rasulullah. Za mu tashi babi na 85, shine babu ma yaqulu rajulu idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i. Kaga sallafa yake bi mana dani dani, an gane ko? Wasu malamai suka ce a nan al-muradu bir rajuli al-musalli ake nufi. Suka ce kuma kamata yi ina ma Imamu Tirmidhi ce yi babu ma yaqulu al-musalli idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i. Me dalilin da yasa suka ce ya ce musalli? Saboda wannan zikirin da namiji da mace duk an sun haɗu, ba namiji ne kaɗai zai ba. Amma a nan sai yake nuna kamar namiji ne zai yi banda mace. Babu ma ya ƙulun rajulu, babun abin da mutum zai faɗa idza rafa'a ra'sahu, idan ya ɗago kansa minar ruku'in, daga ruku'i, wato zikirin da ake idan an ɗago daga ruku'u. Haka yake ɗauka namiji ne kaɗai zai. Amma idan aka ce musalli fa, kaga mai sallah, ya ammatul likulli musalli, sun haɗe gaba ɗaya duk wani mai sallah ana buƙatar yi wannan zikirin, rajulan kana au imra'atan. Dan haka fata nabba sai ka gane, dan ka ji an ce babu ma ya qulu rajulu, kar ka ɗauka namiji ne, ke mace karki ɗauka ainihin banda ke, dan kin ji a nan Imamu Tirmidhi ya ce babu ma ya qulu rajulu. Ana ganewa? Allah ya datar da mu. والله تعالى أعلم جمالا. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله بن أبي سلمة الماجشون قال حدثني عمي عن عبد الرحمن الأعرج عن عبيد الله بن أبي رافع. برارن باون النبي ne, zaka ji ana cewa Ibn Abi Rafi'in bawan annabi ne, annabi ya yanta shi. To shine ainihin tabi'in. An Aliyin, daga Sayyidina Ali bin Abi Talibin. Dogon hadisi ne, Imamu Muslim ya kawo shi, amma nan Imamu Tirmidhi sai ya takaito mana muhallin karatun. Ya saba aiko, an gane, hadisi ne dogo, amma Imamu Tirmidhi sai ya yanko mana, sai ya ikhtisarin sa, ya takaita mana shi, ya yanko mana mahallin da yake so ya kafa hujja da shi. Qala, Sayyidina Ali ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya kasance idza rafa'a ra'sahu, idan ya dago kansa minar ruku'in, daga ruku'u, qala, yana faɗe sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu mil'a as-samawati wal ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Wannan shine zikirin da annabi ke, an gane, yayin da ya dago daga ainihin wato ruku'u. Wani jikon yana tsayawa akan sami Allahu liman hamidahu, sai ce rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu. Wani igon iya nan zaka iya tsayawa yayi, in ka ga dama sai ka karasa kuma mil as-samawati, wato rabbana walakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko allahumma rabbana lakal hamdu, ko allahumma rabbana walakal hamdu. Kaji siga huɗu ko rabbana walakal hamdu, an gane, rabbana lakal hamdu, babu wadin, an gane ko, allahumma rabbana walakal hamdu, ka ji ko allahumma rabbana lakal hamdu. Dan Allah kuna gane, kaga hudun nan duk wanda kai baka yi laifi ba, duk ruwayoyi sun tabbata, duk malam ya kawo su a nan. Sai ka ƙara ka ci gaba da mil as-samawati, godiyar da nake ma, an gane, Allah ya amsa. Shine suka ce sami Allahu, Allah ya amsa wato godiyar mai godiya, wanda duk godewa Allah, Allah ya amsa godiyarsa. Sun ce nan kalmar sami'a tana zuwa da ma'anar ajaba, an gane, ya amsa, an gane, godiyar wanda ya gode masa.
Rabbana wa lakal hamdu. Allah mun gode ma da ka hore mana biyayya gare ka. Daga cikin biyayyar ma ka hore mana yin sallan nan. Gashi yanzu muna yin sallah. An gane ko? Eh, shiryantar da mu da kai. Mun gode ma ya Allah. Allah mun gode maka da ka datar da mu, gashi yanzu ma na yi ruku'u, na dago, na bi ka, na yi sallan nan. Mil as-samawati, godiyar da nema ya Ubangiji ta zamo ciki mil'a, kamar ka ce mil'ul kaffi, cikin tafin hannu. An gane kalmar mil'a, malamai suka ce a nahawu zaka yi cewa mil'a, zaka yi cewa mil'u, ya halatta. Mil'a in ka ce mil'a samawati ya zama zarafi ne, in ka ce mil'u da man cewa kai walakal hamdu, to sai ya zama adafi ne akan wannan alhamdu din. Walakal hamdu, hamdu ba rufu akai ma ba, mil'u sai ya zama sufa ce kenan ta alhamdu. In ka ce mil'a ya zama zarafi. Yasa duk wannan guda biyan ne ya halatta. Ibn Khalawaihi da shi da wasu malaman nahwu duk sun ce ya halatta yau haka, ai mar ainihin fataha ko kai mar ruba. Za ga wasu ne mar mil'u samawati wal ardi yayi, kar ka ce yayi kuskure. Mil'a samawati wal ardi, godiyar da muke ma Allah cikin sammai bakwai da kasai bakwai. Kaga ai tana da yawa ko? Cikin sammai bakwai da kasai bakwai. Wa mil'a ma bainahuma, cikin abin da yake tsakanin sammai bakwai da kasai bakwai, duniya kenan. Cikin sammai bakwai, ƙasai bakwai, tsakanin sammai bakwai da ƙasai bakwai, malam an da yawa, tafiyar da yawa. To cikin haka muke ma godiya din. Kai wa mil ama shi ita min shay'in ba'du, kai da cikin duk wani abu ma da kaga dama ya Ubangiji, abubuwa da dama wanda Allah kai ka san su ma, to muna gode maka cikin wannan abubuwan bayan wancan godiyar da muka ce ka yi mana ita, ko mun yi ta ko ka karɓe ta, cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da yake tsakaninta, to kai cikin koma menene ko menene bayan waɗannan ma. Kaga godiya ce malam mai yawa da za a samu falala, za a samu lada mai yawa.
Tambaya mana.
Malam ina jinka.
A wajen faɗin sami Allahu liman hamdu, liman ne zai faɗa ka ko?
Duk za mu yi wannan, duk za mu yi, kwantar da hankalinka. Zai babi nan gaba in mun zo duk sai mu tattauna. Malam ya kakkawo suna, kwantar da hankalinka. Ana Ali bin Abi Talibin radiyallahu anhu annahu qala kana rasulullah, annabi ya kasance idza rafa'a ra'sa, idan ya dago kansa minar ruku'in, daga ruku'u, qala sami Allahu liman hamidahu rabbana. Anan shi ma amman nasaba, ba rabbuna ba, rabbana, an share ya unnisba, dan a nan wajen dama haka yake bin nasabi ne, ala annahu munadan huzifa minhu harfan nida'i. To idan an share harfan nida'i, an kaddara shi, dama ana kaddarawa ya rabbana. An gane ko? Eh, lakal hamdu ya rabbana, ya rabbana wa lakal hamdu, sai ka ce rabbana. Dan haka shi wannan dole ai mafata fata kuma a neman ne saboda me? Saboda ya nida'i. Watan subul mudafa fin nida'i ka qaulihim ya sahibar rida'i. Idan mudafun ne to dole ne mudafun wa mudafun ilaihi, to shi mudafu din dole kai man nasaba. Watan subul mudafa fin nida'i ya rasula la ya Rasulallahi, ba a ce ya rasulu. To na gaji ya ce ya rasulu bai halarci makarantar nahu ba. Ya Rasulallahi, to a irinsa ne wannan. Ya rabba na, aika raba rabbu izuwa na ko rabba na, haga mudafun ne, ina mudafun ilaihi na, ina fata an gane. Can ma ina mudafun ilaihi Allahu, ko da kace ya Rasulallahi, ya Rasulallahi, ya rabbana. Dan haka kaddara ta ake yi, sai sa ko da ba faɗe ta ba ana kaddara ta, sai sa aka man nasaba. Rabbana walakal hamdu, ya rabbana, ya Ubangijinmu kenan, walakal hamdu, ina fata an gane, godiya ta tabbata a gare ka. Akwai ruwaya Allahumma jimalan yake wa fi subuta hadha wawi wa hazafuha, duk ya tabbata malam. Ina fata an gane, Allah ka datar da mu. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce sabata fil ahadith sahiha, ya tabbata a hadisai masu yawa ingantattu, min ruwayatin kathira rabbana lakal hamdu, wa fi riwayatin kathira rabbana wa lakal hamdu, wa fi riwayatin kathira allahumma rabbana wa lakal hamdu, wa fi riwayatin kathira allahumma rabbana lakal hamdu. Ni ma aka nace mai sigogi nawa kenan? Wajen siga huɗu ya halatta ka ce rabbana lakal hamdu, mutum ya ba laifi ba. Rabbana wa lakal hamdu, allahumma rabbana wa lakal hamdu, allahumma rabbana lakal hamdu. An Allah kuna ganewa? Ga sigogi nawa? Sigogi huɗu duk zaka ji ana yi, duk wanda mutum ya ba laifi ba malam, duk ingantattun ruwayoyi ne, duk sun zo.
Malam ya ce mil as-samawati, ko cikin sammai bakwai, wal ard, da kasai bakwai, wa mil ma bainahuma, ai da cikin ma bainas samawati wal ardi, wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ai da cikin abin da kuma ainihin wato kaso na kowane abu ko na abubuwa, ba'du, bayan wancan cikin sammai bakwai din da kasai bakwai, wa ma bainahuma, da abin da yake cikin su. Malam ya ce hadisi ne dogo, ina da kyau mu karanta shi, bari mu ji shi. An gane, ya ce hadisi ne dogo, nan ya takaita mana shi, amma shi ma zai kawo mana shi din. Shi Imamu Tirmidhi din zai da mana da wannan hadisin mun zo kitabud da'awati, inda zai tattaro mana addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a nan sai ya kawo mana shi dogo, ai ko yayi nan tunda mahalli ne na ruku'u da yake so ya mana bayani, to sai ya ɗauko mana zikirin da ake in an dago daga ruku'u. Amma da ya zo kitabud da'awati, tunda addu'o'i ake so daman a kawo a ciki na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya kawo mana shi mai tsayi. Gashi an Abdurrahman al-A'raji, ai da muka ce ko, an Ubaidillah bin Abi Rafi'in ko, an Aliyin bin Abi Talibin, daga Ali dan Abi Talibin, an Rasulillah, daga Annabi, annahu kana, ya ce Annabi ya kasance idza qama ila salatil maktuba. To dan haka ya halatta. Akwai ruwayar da aka ce idza qama ila salati tadawwi, sai Hanafawa suka ce ai kawai sai a sallar tadawwi za a yi waɗannan abubuwa kamar yadda zaka ji. Amma tun da ruwayoyi sun zo da yawa idza qama ila salatil maktuba, sai malamai suka ce duk wannan abubuwan da za mu faɗa ma a hadisin nan ya halatta yi sa a sallar farilla, ya halatta yi sa a sallar nafila. Idza qama ila salatil maktuba, to wata ila sai mu ce Hanafawa ba su ga wannan ruwayar ba ne, yasa sai suka makale wa wacce ruwaya kawai kamar yadda za mu ji. Idan Annabi ya tashi zai sallan makatuba, sallan farilla, rafa yadayhi hazawa mankibaihi, yana daga hannayensa daidai kafadarsa. An gane, wai san uzalika aidan idza qada qira'atahu, yana aikata irin kwatankwacin hakan yayin da ya gama karatun Alqur'ani, ya garanta ka gama karatun Fatiha da sura, wa arada, yayi niyyar an yarka zai ruku'u, yana daga hannunsa daidai kafadu. Shine abin da ake nufi yayin da zai buɗe sallah, yana daga hannunsa daidai kafadu. Akwai wanda suka ce mana daidai kunne ko, to ai dai yayi, ai ahyanan ahyanan ne, wani jikon daidai kafada. Ka gane, in zai ruku'u ma yana daga hannayensa daidai kafada. Kai waye sana'u zalika ma aidan ko, waya sana'uha ma idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, Annabi yana daga hannayensa daidai kafada idan ya dago daga ruku'u. Kaje waje uku ko inda Annabi yake daga hannayensa. Wala yarfa'u yadayhi fi shay'in min salatihi, ya ganin sa kenan. Sai da Ali ya ce ban ga Annabi na daga hannaye ba a ko ina daga sallarsa, wa huwa qa'idun, in dai yana zaune, ma'ana in yana zaune zai dago baya daga hannayensa. To wani sahabin kuma ya roto mana ce ya gani, sai yasa sai aka ce a hayana. Ina fata an gane, wani jikon kenan in za ka dago daga zama ka yi daga hannaye, wani jikon kuma ba ka daga ba. Wa idza qama min as-sajdataini, haka na idan ya daga daga sujjadu guda biyu, rafa yadayhi kazalika, ya ce na ga yana dagawa yayin da zai dago daga sujjadu guda biyu ma na ga yana daga hannaye. Wa kabbara, sai ya ce Allahu akbar. Wa yaqulu, kai yana fada ma hina yaftatihu salata, lokacin da zai buɗe sallarsa, yana yin zikiri da ake ce ma du'aul istiftahi. Sai yasa ake ce ma du'aul istiftahi, dan ya ce hina yaftatihu salata ba'da takbiri, bayan ya kabbar harama ce Allahu akbar. An gane, sai ya ce wajjahatu wajhiya, shine hikimar da ya kawo shi a can. Wannan shine dogon ainihin wato du'a istiftahi, babu wanda ya fi ta tsayi. Da dama Annabi yana koya mana addu'o'i, na sha gaya muku, gajeru, takaitattu, dogaye, saboda ya danganta da nishadinka. Ina fata an gane, kai ma a matsayinka na liman yanzu in kaga wanda suke bayan ka samari ne masu nishadi, yan bana bakwai, sai ka ja. Idan ka ga da irin tsofaffi ko kuma yanzu inda ake tafka sanyin nan, muna waje ana sanyi, ka ce za ka buɗe da wannan, kaga ba kana ba ne. Dan Allah ana ganewa, eh, ko ana tsananin zafi kaga ba kana ba ne, amma ana nishadi daidai gurgudu, sai ka buɗe, kai ma sai kai wannan ainihin wato du'aul istiftahin gata: wajjahtu wajhiya lillazi fadara as-samawati wal arda hanifan وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت سبحانك أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت وهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عني Sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa anta labbaika wa sa'daika ana bika wa ilayka wala manja wala malja illa ilayka astaghfiruka wa atubu ilayka. Ba na ce ma yafi kowanne tsayi ba ko? In mun zo kitabun da'awa ta da rai da lafiya ya fassara. An gane da kyau ko? Eh, mu bashi nan. An kiyaye da kyau ko? Ya fi kowanne tsayi, yana nan a cikin littafin ka du'a a sifatu salatin nabi na Albani, duk ya kawo mana su. Akwai gajeru da na gaya muku, akwai matsakaita, akwai dogaye. Wannan ta fi kowace tsayi. Ya halatta ka yi ta a sallar me? Sallar farilla da sallar nafila, ya danganta da nishaɗinka. Fa'i sun mai ƙara'u, kuna ji, sai ya yi wannan du'a da istiftahin, sai ya karatun alƙur'ani, Fatiha da sura ake nufi. Fa idza raka'a, idan annabi ya ruku'u, kana kalamuhu, ga abu zikirin da yake faɗe fi ruku'ihi, an ya qula Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu wa anta rabbi khasha'a sam'i wa basari wa muhi wa azami lillahi rabbil alamin. Haka shi ma na cikin masu tsayi. Duk suna nan a cikin azkaru su ma na ruku, akalla sun kai kala 10. Ka duba su wata salatin nabi, duk haddace su yana da kyau. In an jima in kai wannan, in an jima kai wannan, ya zama kana kwatanta sallar annabi, kuma ya kafa jin gardi da nishadi. Dan Allah ana ganewa, ku yi ƙoƙari duk ku kiyaye su, ku haddace su. Fa idza rafa ra'sahu, idan ya dago kansa minar ruku'i, ga mahallin karatun shine abin da Imam Tirmidhi a wannan ruwa ya tsakuro mana. Idan ya dago kansa daga ruku'u, qala sami Allahu liman hamidahu, summa yutbi'uha, sai ya bita da cewa Allahumma rabbana wa lakal hamdu mil as-samawati wal ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Akwai ruwayar da suka ƙara, ruwayar Abu Sa'id al-Khudri kenan, yayi ƙari da yawa, ya ƙara haccan gaba. Wa idza sajada, idan annabi ya sujada, qala, sai ya faɗa fi sujudihi, a sujadarsa, Allahumma laka sajadatu wa bika amantu wa laka aslamtu wa anta rabbi, sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqina. Shi ma yana nan a cikin sifar salatin nabi, ya tattare mana duk ruwayoyin nan na zakarin da ake a sujada kala kala, su ma akalla za su yi 7 zuwa 10 din. Ya ce wa ya ƙulu, yana faɗa indan sarafihi min salati, yayin da ya gama sallah, a cikin sallar yake yi, a cikin tahiyya haka ake nufi, yayin da zai gama sallah. Ga irin kaɗan daga cikin zikiran da ake a tahiyya, su ma Muhammadu Nasiruddin Albani ya kawo mana su a can. Addu'o'in da ake a cikin tahiyya suna da yawa, ga kaɗan daga ciki. Inda Sayyidina Ali ya ce yana cewa Allahumma ghafir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, anta ilahi la ilaha illa anta. An gane akwai mai tsayi daga ciki, ita ma duk ya kawo mana a can. Wannan hadisi ne sahihi ingantacce, haka ainihin wato Imamu Tirmidhi ya faɗa a can kitabud da'awa, shine dogon da na kawo mu. Kaga nan sai ya takaito mana, ya kawo mana mahallin daidai karatun. Wannan hadisi na Sayyidina Aliyu ya ce malam sahihi ne, gangariya ne, Imam Muslim ya fitar da shi. A yamma guda 19 ne suka fitar da wannan hadisin. Ga kaɗan daga cikin fikin hadisin nan. Minha ma tarjama lahu al-musannaf. Daga cikin fikin hadisin nan abin da Imam Tirmidhi ya yi babi akai shine bayanin abin da mai sallah zai faɗa. Karka ce bayanin abin da mutum zai faɗa, bayanin abin da mai sallah zai faɗa yayin da ya ɗago kansa daga ruku'u na zikiri, shine wannan zikirin yana daga ciki. An kaga dama ka yi shi, ka ce Allahumma rabbana lakal hamdu, an gane, ka ce mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ahla as-sana'i wal majdi, ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdun, Allahumma la mani'a lima adaita wa la mudiya lima manata wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Shi fi kowanne tsayi. To har zuwa nan ne wannan ruwa ya takaita mana, amma akwai ruwa da aka ƙara. Dan Allah shine wannan ƙarin da ka ji nema. Wa minha, daga ciki fikin hadisin nan, anna hadha zikira, kaga wannan zikiri, yuqalu, ana faɗar sa ne fil makatuba, a sallar farilla, wa tadawwu'in, da tadawwu'i. Faqad akhraja al hadith at-Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi kamar yadda muka gaya ma, ya kuma ce shine a wannan ruwa yanzu da na karanto ma, ya ce idza qama ila salatil maktuba. Ya ce Abu Dauda ma ya fitar da shi a haka, wa Ibn Hibban ma ya fitar da shi a haka, muqayyidan bil makatuba, sun ce da makatuba ce lafazin idza qama ila salatil makatuba. Yanzu muka yi idan annabi ya miƙe zai sallar farilla. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ta liddara qudini, ta Imamu Dara Qudini, shi ma fa akwai shi sunanin Dara Qudini Dirka ɗin littattafai ne za su yi girman wannan 02, ana samun sa a kasuwa shi ma. Ka daure shi ma ka sai a ce labiraran ka ta cika da littattafan hadisan annabi. An gane, wata rana sai ga za a zo a yi su inda zai da lafiya, in ba a yi ba ɗanka idan ya taso zai ce babana gangariyan mai ƙauna annabi ne, don labiraran ka ta cika da littattafan hadisan annabi. A ce baka da kutubu sitti bai kamata ba, ko ba wai kana zuwa kana karantawa ba. Buhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmizi, Ibn Majah, Muwadda, kutubu, kamar yadda malamai suka ce kutubu sitti idan ka karanta su da wahala ai ma wata fatawa baka ba da amsa ba, saboda duk yawancin hadisan kuma maimai ne a shawar littattafan. A kutubu sittin nan akwai su, kamar yadda Imamu Nawawi ya faɗa, kamar yadda Ibn Salahi ya faɗa. Sai sa muke ta ƙoƙarin kaga mun yi su din, gashi yanzu kuma ana ta yin su, ana ta yin su. An gane, aka karanta su da wahala a gaya ma wani abu na addini babu a ciki, inda na hukunci ne. To a ce labararan ka babu ita, ina ba ku shawara ku yi tun tana na sha faɗi, gashi yanzu duk sun yi tsada. Mu duk suna san da suke da araha haka muka siye su 1000, 2000 haka muka dinga siya. An gane ko, duk muka haɗa su. An kiyaye da kyau ko, kuma sharhohin su su ma ka zo ka siya. An gane, duk ka jere su malam. An gane, albarka ce a gidanka, daɗi ne, farin ciki ne. Yau ni masoyin annabi ne, ko ba haka ba ne? Ko ɗanka idan ya tashi ya gada, ba mamaki Allah ya wa ɗanka arzikin zai karanta. Kai in ba karanta su duka ba, shi yana da doguwar rayuwa, in ya karanta kana ladan ko. Yana daga cikin abu guda bakwai da idan mutum ya mutu in ya bar su ana ba shi lada. A ciki akwai kutuban, akwai alkur'ani da littattafan hadisi. Idan ka mutu ka bari guda bakwai ne, hadisin sahihi ne, yana cikin targhib wa tarhib. An gane, yujri lakal ajara, za a rinka rubuta ma lada bayan ka mutu ka bar waɗannan abubuwa. A ciki akwai barin alkur'ani da littattafai na hadisan annabi da na fiqhu. Dan Allah kuna ganewa, ku daure ku ba su. In Allah yadda Allah zai ba ku lada da yawa. A cikin ruwayar dara kuɗi ne cewa izabta da as-salata la makatubata, kaga an ambaci sallar makatuba. An gane, wa kazalika rawahu Shafi'i, haka Imamu Shafi'i ma ya rawaito, wa qayyadahu, shi ma ya maqaidi bil makatuba. Dan haka waɗanda suka ce wai makhsusan bi salati tadawwi, ai wai kawai sallar tadawwi a nan za a yi wannan zikirin, kama za'amahu al-hanafiyya, kamar yadda hanafawa ne kadai suka kawo wannan ra'ayin, mardudun. Malamin ce wannan abin musaraddi ne. Abin da ya kamata yi a ce za a yi yin sa a cikin sallar farilla da nafila. Wa amma ma waqa, amma abin da ya zo a cikin maganar ainihin Imamun Nasa'i, shi a lafazin cewa i kana idza qama yusalli tatawwu'an, ya kasance idan ya miƙe zai sallar tatawwu'i sai ya ce Allahu akbar wajjahtu wajhiya. Yace wannan ba dalili ba ne na cewa sai a ce ai tunda mun samu wata ruwaya ya ce idza qama ila tatawwu'an, idza qama yusalli tatawwu'an, ai da shi suka kafa hujja. Sai ya ce saboda me? Yace saboda mafi yawan ruwayoyin sun zo da cewa idza qama ila salatul maktuba. Waɗancan ruwayoyin ai su za a rinjayar, ko kuma an tashi sai a ce ya halatta duk gaba ɗaya in ba a rinjayar da wata ba ma. Dan Allah ana gane, amma an rinjayarwa ne sai a ce sallar farilla. Wataƙila sai mai musu uzuri mu ce wataƙila wannan ruwaya kaɗai suka gani, idza qama yusalli tatawwu'an. Ina fatan an gane. Dan haka malam yake cewa nan dai alal haqiqa ba'd hanafiyya, hanafawa ne kaɗai suka yi kaidi suka ce wai sai in a sallar nafila ne za ka yi wannan du'a wal istiftahin, wajjahtu wajhi lillazi fatara samawa, wannan dogon da na gaya muku. Dan Allah ana ganewa, amma abin da ya tabbata ya inganta a farilla zaka iya yi, a nafila zaka iya yi. Wa minha, daga cikin fiqhin hadisin nan, annal Imam Ibn Hibbana ya kafa hujja da wannan hadisi ala du'a fi salati, akan yin addu'a a sallah bima laysa fil qur'ani. Dan akwai wanda suka ce wai ba wata addu'a da zaka yi a sallah sai qur'ani, in dai kai wata addu'a sallah ta ɓaci, haka waɗansu suka ba da. Sai Imamu Ibn Hibbana ya babi ya ce to ga wannan addu'a doguwa kuwa da annabi aka ce yayi, ko kuwa kuma aka ce fi salatul maktuba, har sai na Ali yake kafa hujja da ayi. Kaga wannan hujja ce akan cewa wai kurin sai suka ce duk mutumin da ya wata addu'a in dai ba alqur'ani ya sallah ba yi da sallah. Ya ce da wannan man za'ama anna du'a fi salawati bima laysa fi kitabillahi wa yubdilu salata. Sai Imamu Ibn Hibban ya ce a ba haka ba ne. Ya ce shikenan ne wa summa awrada hadisi Ali, sai ya kawo wannan hadisi na Sayyidina Ali, ya ce wannan hujja ce ga annabi yayi, kuma yana nuna mana mai koyin sa, dan ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Sai ka ce duk wanda ya karanta wata addu'a in dai ba alqur'ani ba a sallah ba yi da sallah, ya ce wannan a rugar da maganar su.
Wa minha, daga cikin fikin hadisin nan, faɗin annabi da ya ce sami Allahu liman hamidahu, yana nuna mana an tabbatar wa Allah siffar ji. Sami'a, Allah ya ji. To an tabbatar wa Allah yana da siffa ta ji, kamar yadda wasu korewa Ubangiji subhanahu wataala, an gane, amma bi gairi jariha, kakka hararo kunne ne irin naka, ko da kunne irin naka, ba ruwanka, kawai Allah yana ji, shikenan, ba ruwanmu. Ina ba ya jin Allah yake ba mu sani ba, amma ya tabbatar mana muna ji. Allah ya faɗa a Qur'ani, fa huwa sami'u sami'u as-sami'ul alim. Gashi nan annabi ya faɗa a cikin addu'o'insa da yawa, gashi yanzu ya ce sami Allahuma. Dan Allah ana ganewa, ka bar shi haka. Mas'ala ta gaba. Wa fil babi, Imam Tirmidhi ya ce a wannan babi an Ibn Umar, an karɓo irin wannan hadisi daga Ibn Umar, Imam Bukhari ya kawo shi, sahihi ne. Wa bana Abbasin, an karɓo irin wannan hadisi daga Ibn Abbasin, Imam Muslim ya rawaito shi. Wa bana Abi Aufa, an rawaito irin wannan hadisi daga Ibn Abi Aufa, Imam Muslim ya rawaito shi. Wa Abi Juhaifa, an rawaito irin wannan hadisi daga Abi Juhaifa, sahihi ne, da ainihin Ibn Majah ya fitar da shi. Wa Abi Sa'idin, an rawaito irin wannan hadisi daga wajen Abi Sa'id al-Khudri. A ruwaya Abi Sa'id al-Khudri a nan ne aka ga wannan ƙarin, shine gashi mil'a as-samawati wal ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du Allahumma la mani'a, har zuwa ƙarshe din. A wannan ruwaya ce kamar yadda dazar kuka ji na jawo muku ita, da yake cewa Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du ahla ath-thana'i wal majdi haqqun ma qala al-'abdu wa kulluna laka abdun Allahumma la mani'a lima adaita wa la mudiya lima mana'ta wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. A kun ga da na rawaito, to ba sai na ne ya rawaito wannan ba, a waɗannan ruwayoyin ne na su ainihin Ibn Abbasin da na ainihin wato Ibn Abi Aufa da kuma ruwayar Abi Juhaifa da ruwayar ainihin gata ruwayar Abdullahi Abu Sa'id al-Khudri, shine inda yake cewa rabbana lakal hamdu mil as-samawati wal ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun Allahumma la mani'a lima adaita wa la mu'diya lima manata wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Kana da sifatu salatin nabi ko waye ba shi da shi ana? To ka daure ka je ka saya, dan na ga mafi yawa ba su da shi kenan, ko ba haka? Tun da banga an yi duru-duru, mafi yawa ba ku da sifatu salatin nabi. Sifatu salatin nabi tun yana naira 30, naira 200, kai 300 muka rinka saye, yanzu ya kai wajen 1000. Ina fata an gane, ka daure ka je ka saye. Ɗaba'a ta yanzu da aka yi tsakanin ɗaba'a ta 10 da ta 11, ta 11 ya yi gyare-gyare dawa a ce baka da ta a gidanka. Mun yi shi ya fi a irga, na karantar da shi a madatai, an gane, muka yi talhisinsa a nan masallaci, shi muka fara yi, muka yi talhisinsa don mu iya sallah. Haka aka yi ko tsawon shekaru ma yana ga littafin da muka fara yi, an gane, ina jin na karantar da shi ya kai so 5. Allah ya karɓa mana dan rahamarka. Ku daure ku saye shi. Duk wannan abu da nake ruju'i zuwa gare ku, kana zuwa ya ka ɗauko, dan wataƙila yanzu a littafin ka ruwayoyin da muke ba dai ai babu ko karatun da muke yi ko gashi nan mun yi da buƙata, shi kuma ya tsara mana, ya fitar mana, an gane. Idan ya zo a zakari ɗin nan na iftitahi ɗin nan wajen guda 10 kai jero mana su a taƙaice, ya yi summarizing. Bayan ya yi babban, akwai asalin sifatu salatin nabi, sanda aka kawo shi garin nan ni ne farkon siyansa, Allah ba alfahari ba, ni ne farkon wanda na fara siyan sa, dan ƙwaya uku aka kawo. Malam Jafar ya sai ɗaya, ni na sai ɗaya, ban san wanda ya sai ɗayan ba, guda uku aka kawo. Asalin sifatu salatin nabi 03 ne, shine taƙiƙi da sharhi da bayanin waɗannan hadisan da suke ciki. Lokacin da yake sai ya ga zai tsada, kamar yadda ya faɗa, 03 zai tsada, ko ni a zamanin 3,500 muka saya a zamanin, yau za a yi shekara 10 kuwa. Ina fata an gane. Haka tun kafin dai Buhari zan ringa ce ma, in dai aka ce ma tun kafin Buhari ai da sauƙi a rayuwar a sannan, dan Allah ana ganewa. Amma a lokacin ma 3,500 na saye shi guda uku. To daga baya sai malam ya ce ya ga zai tsada, sai ya summarizing, ya tattare mana matanin kawai, shi aka fanzama. Sai daga baya ya tattaro wancan din, ya kare taƙiƙi, ya sa aka buga aka saka. Sannan aka ƙara, ya zo ya ƙara yin summarizing ɗinsa, shine talhisu, yana nan yanzu ni na sa aka yi mun wasali. Ina fata an gane. Aka dubu na baya, na ƙara duba wasu, na tabbatar yayi, dan an ce in yi, na ce a'a, na ce amma ka je ka ba wa wane yayi. Aka kai mar yayi tsandari, ya buga shi a garin nan me wasali, saboda koyawa yaran ma islamiyoyi, ko ba haka ba ne? Tunda takaitacce ne babban, wannan wajibi ne duk islamiyya ce an sa shi, yaro ya taso da siffar sallar annabi, talhisu siffar salatin nabi. Akwai mai wasali, akwai mara wasali. Ni na sa kai mai wasali, Allah na kuma duba wasalin na ce yayi.
Ina fata an gane. Eh, Tsandari ya buga shi, yana nan ana samun sa wajen Tsandari. Ku daure ku sa shi a islamiyoyinku, an gane, yara su iya siffar sallar annabi. Ina ba ka gane, amma a ce baka da shi kuskure ne. Wannan da nake ma rujuin, sai ka koma a zakarin nan na ruku'u ya kawo su gaba ɗaya, a zakarin nan na sujjada ya kawo su gaba ɗaya, a zakarin dagowa daga sujjada ya kawo su gaba ɗaya. Kaga an gane, a zakarin da yake an dago daga sujjada ya kawo su kala biyu ne, sai ya ingantattu. Wannan a zakarin da ake a cikin sujjada, a cikin kai tahiyya, bayan an gama tahiyya kafin a sallame, ya kawo su gaba ɗaya. Ba wani littafi da ya kawo mafi yawa irinsa. Ina fata an gane, sama da shekara 50 malam ya yi shi yana nan da rai, tun yana ɗan shekara 30 ya littafin, shekararsa 80 a duniya. Don haka ya rinka bibiyar littafin, sai sa kuskuren littafin ya karanta kamar yadda yake faɗi, tunda ya yi shi tun yana yaro, kuma yana bibiyar kansa, yana dubawa, yana dubawa, yana dubawa, ana ƙara gyarawa, ana ƙara bugawa, ana ƙara gyarawa. Ku daure ku mallaka, duk tsada suka siya zaka amfana. Amma sharhi ma akwai wani malami da ya ma sharhi, ya ƙara ɗauka ya ma sharhi littafin matanin kenan. Da kun ga duk a nan za ga wannan zikirin na cewa in ka dago mil'a mil'a samawati wal ardu wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, ahaqqu ma qala ahla sana'i wal majd, haqqun ma qala al abdu wa kulluna laka abdun, allahumma la mani'a lima adaita wa la mudiya lima manata wa la yanfa'u zal jadd mink. Shine mafi tsayi, an gane, mafi gajarta kace allahumma rabbana lakal hamdu, shikenan. An gane, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, shikenan, ya isa kama an kai dan Allah. Amma ga yaka kiyaye din, dan wani sa'in kana nishadi kai ma sai kai ta tayi dan sallar tayi gardi. Alhamdulillah, duk haka muka malam muka koya muka iya sallah. Za ga yanzu sallar mu ma kasari irin ta annabi muke daidai gurgudu. Allah ya datar da mu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu aliyin, hadisin nan na Sayyidina Ali hadisin hasanun sahihun, wal amal ala hadha, akan sa muke aiki mala inda ba'd ahli ilmi, a wajen ma'abota wasu daga cikin ahli ilmi. Abinda yasa ce ba'du, tunda mun jo sun ce su ba za su yi ba, ba za a yi ba. Na fatan an gane, eh, irin sa Hanafawa. Wa bihi yaqulu Shafi'i, da shi Imamu Shafi'i shi ma ya tafi akai. Kale ya ce yaqulu hadha, zai faɗi wannan, ai ina nufin wannan zikirin ne na ruku na gwa ruku, ko kuma zikirin da ake indal iftitahi salati, yayin buɗe sallah zaka faɗi wannan zikirin fil makatubati wat tatawwi. Ra'ayinsa shi furin jayi. Wannan du'a'ul istiftahin nan, tawajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda wama ana minal gane hanifan wama ana minal mushrikina. Dogon nan dai zaka yi shi a sallar farilla, zaka yi shi a sallar nafila. Wa qala ba'd ahli al-Kufa, kaji ba ahli al-Kufa su ne Hanafawa. Duk sanda kaji mun ce ahli al-Kufa, mutanen Hanafawa yake nufi. Yaqulu hadha, sai suka ce zai faɗi wannan du'aul istiftahin ne fi salati tatawwi, haka suka ce. Wala yaquluhu fi salati al-maktuba, kuma ai mun gaya ma ko ba haka ba ne? Eh, wai ba zai faɗe shi ba sallar maktuba. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa inna ma yuqalu, ana ce al-majshuniyu, wai can ba kono tabi'i ba da muka ce al-majushunu, sai ya ce sai dai a ce majushuniyu, wai li'annahu min waladil majushuna, domin dan majushuna ne. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Babun min akhar, babun wani babun, wani babun dai shi ma yana da wai zikirin da za a faɗa. Matsaya nan ina ganin lokaci babu shi, matsaya na dan ma dan taba wancan abin da muke tabawa din. Yanayi na lokaci a habbakon mata yi.